Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, a ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da shugaban ƙasar Nijar yake yi. A jiya dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tiyani ya tura Firaministan ƙasar, wanda ya tura shi ƙasar Saudiyya. A yanzu dai ana tunanin ƙasar Saudiyya ta taimaka wa ƙasar ta Nijar ɗin da wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa harkar ilimi. Idan muka gangara ƙasa gida Najeriya, a ranar Litinin dai wasu 'yan ta'adda suka farwa wani yanki daga yankin jihar Katsina, wanda ta kai cewa sun kashe wasu manoma kuma da ƙone shukokin mutane. Sun yi ɓarna da dama don sun kakkashe rayukan manoman ƙasar. Daga cikinsu wasu daga ciki sun nuna rashin jin daɗinsu akan haka da yadda ake ƙyale wa'annan 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka. Kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a faɗin duniya. A jiya dai shugaban ƙasar Nijar ya tura Firaministan ƙasar Saudiyya, wanda ake tunanin ya taimaka wa ƙasar ta Nijar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa harkar ilimi. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tiyani yana ƙoƙarin kankaro tattalin arzikin ƙasar da ya yi ƙasa. Duk da dai juyin mulkin dai da suka gabatar ya kasance cewa hukumar ECOWAS ta sa musu matsin tattalin arziki a tare da su, wanda ta kai cewa wasu kamfanonuwa a ƙasar ta Nijar suna kullewa sakamakon rashin wutar lantarkin da hukumar ECOWAS ɗin ba ta ba su. Wanda yake bayyana cewa ya kamata a ce ba iya ƙasar Nijar ya kamata a sa wannan takunkumai ba, a wasu ƙasashen Afirkan su ma sun gabatar da juyin mulki kuma ba a musu magana ba, sai iya ƙasar Nijar ya kamata a sa wannan takunkumi, wanda ta kai cewa hukumar ECOWAS ɗin ta fara kiyasin cewa za ta yaƙi ƙasar ta Nijar, daga baya kuma ta duba wa talakawan da suke ƙasar ta Nijar ta ƙyale batun yaƙin. A ƙasar Najeriya kuma wasu 'yan ta'adda sun shiga gona sun ƙone gonannakin mutane da abubuwan da suka shuka da kashe wasu manoma daga cikin manoman. Wanda ta kai cewa an kashe mutane da dama a jihar ta Katsina, wanda ta kai cewa shugaban ƙasar Najeriya mutane da dama suna kuka da shi kan yadda yake ƙyalewa nan 'yan ta'adda suke ta cin karensu babu babbaka, da yadda ake ta kashe rayukan mutane, amma shi ko a jikinsa bai fito ya faɗi wata magana wadda za ta kwantarwa da 'yan jihar Katsina hankali ba. To kai dai mai saurare, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla.